Na alkhairi da wacce nafilar da take mai ƙarfi muraggaba a cikinta, da wacce kuma a bata kai ƙarfin wacce ya faɗa a baya ba. Wa ya gaya mana mun faro babin nan tun daga farko wancan satin muka ƙare ba tare da ɓata lokaci ba. Karatunmu na wancan satin mun taso a can ƙarshen babin inda malam yake cewa yana maganar sallah, yana maganar dare, yake cewa mafificin dare ƙarshen dare a wajen tsayawa daren. Wanda ya jinkirta nafilfilinsa da wuturinsa zuwa ƙarshen dare, to wannan ya fi masa. Sai dai wanda galibi a kansa ya san cewar baya iya farkawa cikin dare, kusan sai alfijir ya keto yake tashi, wani lokacin ma makara galibi ke yi tunda ba kowa Allah ya bawa wannan ya tashi din da wuri ba. To wanda ya san galibi halinsa haka ne, to ya gabatar da wuturinsa da abin da yake so na nafilfili tun a farkon dare. Sannan in ya so, in Allah ya tashe shi a ƙarshen dare, ya nafilar abin da yake so daga daren nan, ya yi rako'o'in nan amma biyu biyu biyu, kar kuma ya ce zai maimaita wuturi saboda ya zo babu wuturi guda biyu a dare ɗaya. Dama ita wuturin da aka ce an fi so a yi ta ƙarshe ba wacce aka yi wajibi ba ne, a mandubi ne, an fi son haka. Wanda kuma idanuwansa suka rinjaye shi, in ji malam, wanda idansa ya rinjaye shi ya zamana shi ya saba, lalle ya san cewar yana tashi duk dare, yana tashi da dare na fulfulinsa, ya yi wuturinsa ya gama, sannan ma alfijir da keto kuma ya yi raka'atan alfajiri a yi sallah. To amma wannan daren sai idan sai rinjaye shi ya kasa bai tashi ba daga barin nafulfulin da yake yi. To malai ce ya samu ya sallaci wannan nafulfulin nasa tsakaninsa da tsakanin hudowar alfijir da kuma faifayewa ta farko. Ma'ana abin da yake nufi, na yi bayani wancan satin cewar mutum ne ya saba yana nafulfuli, ya saba duk dare ƙarfe 4 zai tashi, yana da wajen awa ɗaya kafin alfijir ya keto. Wannan yana tashi kawai sai ga ƙarfe 5 da kwata har ma alfijir ya keto, wani wurin ma sun tara sallah ko suna sallah. To shikenan, to in ya tashi kamar da ya zo a wannan zancen wala ya ce, to sai ya yi abin da ya saba ɗin nan na nafilfilinsa tsakanin hudowar alfijir da fefewa na farko. Ma'ana zai iya yin nafilfilin na nasa matuƙar gari ba zai yi sha ya waye har a san wanda yake zaune a kusa da kai a cikin masallaci ba, ya nafilfilin sa yadda ya saba, ya yi wuturi, sannan ya sallar asuba ɗinsa, ba zai wato sannan ya yi wuturinsa, sannan kuma ya sallah, sannan ya sallar asuba, ba zai ce zai rama wuturin nan bayan sallar asuba ba. Ya ce amma wanda ya tuna wuturi bai yi wuturi ba bayan ya riga ya yi sallar asuba, to ba zai ce zai rama wuturin nan ba a wannan lokacin. A bari ma in zai yana so ya rama a wajen a wannan faɗin na malam mai littafin nan namu na risala, a nan ya nuna cewar ba za ma a rama wuturi ba in dai ya riga ya yi sallar asuba, to wuturi ta tsere, sai dai wani lokacin, sai dai wani daren kuma ya zo ya yi ta, ba zai rama ta ba. Amma na mana bayani cewa akwai malamai da suka tafi saboda ganin ƙarfin wuturi, suka ganin cewar ita ma za a iya rama ta lokacin da nafila ta halatta. Na yi bayani daidai gwargwado wancan satin. Wanda ya shiga masallaci, malam ya ce yana da alola, to kada ya zauna har sai ya sallaci raka'a biyu a masallacin nan. Wannan umarni ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanda ya shiga masallaci to kar ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. To amma sai malam ya ce mana, to amma fa nafilan nan da zai raka'a biyu sai in a lokacin nafila ta halatta. Manzo Allah da ya ce ai sallah raka'a biyu mutum ya shiga masallaci, to akwai kuma wani hadisin ai a can wani wajen kuma manzo Allah ya faɗa ba a sallah bayan asuba sai rana ta fito, ba a sallah bayan la'asar sai rana ta faɗi. Kar kawai dan kaga wannan umarnin baka shi sa malamai suke cewa shi karatu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matuƙar ba ka ciri shi a wajen malamai sun maka bayani ba, ba da kaga hadisi ka ce za ka yi aiki da shi. In dai kana mutum yana yin haka kawai da ya ga hadisi a littafi ya ɗauka aiki da shi, bai tambayi malamai mai ake gundarin nufi manzo Allah yake nufi ba, to insha Allah zai fada cikin rikici. Garin neman gira ma za a iya zuwa a rasa ido, garin ya nemi ya wani abu na da'a to zai zo ya laifi ya yi zunubi. Domin ka ga mutum ya ga wancan hadisin kawai na farko manzo Allah ce wanda da ya shiga masallaci kai ya zauna sai ya raka a biyu, kawai yana gani shi kenan duk da ya shiga masallaci ko dab da rana za ta faɗi ne ya sallah, to kaga zai shiga cikin rikici saboda bai ciri karatun a wajen malamai wasu za su gaya masa kuma cewar shine kamar da nan malamai ya faɗa, sai dai in lokacin ya zama aya halatta a yi nafila, saboda kuma manzo Allah ya faɗi ba sallah bayan asuba sai rana ta fito, ba sallah bayan asar har sai rana ta faɗi. Malamai ya ce wanda ya shiga masallaci bai yi sallar raka'atan al-fajr ba, to bai yi raka'atan al-fajr ba, izo ya fito daga gida ya shigo masallaci, to raka'atan al-fajr nan da zai a masallaci ta wadatar da shi, ba sai yayi wannan tahiyatul masjidin guda biyu da aka ce in ya shiga masallaci yayi ba.
Eh, in ya shiga daman bai rakata alfajir a gida ba, ya zo masallaci, to kawai da ya yi rakata alfajirin sa ba sai ya yi wannan raka'un guda biyu ba, shikenan sun wadatar masa. Wanda kuma ya riga ya yi rakata alfajir a gida sannan ya zo masallaci, to an samu saɓani. Wasu malamai suka ce yayi wannan rakata alfajirin, wasu kuma suka ce a'a, kada ya rakata alfajirin nan, ai sun riga tunda ya riga yayi a gida ba zai yi wannan tahiyatul masjidin ba, tunda wato manzalla kuma hadisi ya inganta ya ce babu wata sallah bayan alfajir ya keto sai rakata alfajir. To tunda ya riga ya yi shi a gida, wannan sallar da aka ce yayi tahiyatul masjidi tunda lokacin ba a yin nafila ba ta kansa. Eh, shi ma na yi bayani da dai gurgudu. Eh, kamar yadda nan malai faɗa shi ce an samu saɓani, wasu sun ce ya yi, wasu sun ce ba za a yi ba, amma malamai sun fi rinjayar da ɓangaren cewar ba za a yi ba. Mutum ya yi rakatar alfajir a gida, ya zo masallaci, zai je zo tarar liman bai fito ba, zai jira liman a masallaci a yi sallah asuba, da ya shigo kawai ya zauna a masallaci, babu zancen tahiyatul masjidi tunda a lokacin an hana a yi wata nafila. Malam ya ce kuma babu wata sallar nafila, gashi nan ma ya kawo ashe hadisi ne, babu wata sallar nafila bayan alfijir sai raka'ata alfajiri har zuwa hudowar rana. Wannan hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To karatun da muka yi wancan satin kenan, za mu yi kuma karatun mu na yau. Malam ya ce babun fil imamati wa hukumil imami wal mamumi wa ya ummun nasa afdaluhum. Malam ya ce wannan babi ne da yi shi fil imamati, a cikin limanci, ya limanci yake, da bayanin yadda limanci yake, waye ya fi cancanta ya limanci, waye limancinsa ya inganta ya limanci, waye bai kamata ya limanci ba, waye ma bai halatta a bishi sallah ba. Duk zai gaya mana a cikin wannan babin. Wal mamumi da mamu, ya mamu yake, ya mamu zai zama shi da liman. In kai kaɗai ne za ku yi sallah da liman, a ina ya kamata ka tsaya? In ku biyu ne, a ina ya kamata ku tsaya? In ku uku ne haka, in kai da yaro ne ya za a yi? In ku kai ne lima mamu ne, in mamun ya zama mace ce ya za ta tsaya a bayan liman? Duk malam ne mana bayani a cikin wannan babin. Wa yawa ummun nasa afdaluhum, sai ya fara cewar to wanda duk zai wa mutane sallah, wanda yake zai wa mutane sallah, zai limanci mutane, ya zama afdaluhum, wanda ya fifice su ne. Ya fifice su a me? A kyan sufa ko a kuma abin duniya ko a me? A wanda ya fifice su a addini. Wanda duk ya fifice mutane a addini to shi zai mun sallah. Suka ce wannan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya inganta ya ce wanda zai wa mutane, ruwaye sun zo daban-daban. A wata ruwayar manzo Allah ya ce wanda zai fifici mutane sallah wanda ya fi su alqur'ani. A wata ruwaya malamai ko da ke wanda ya fi alqur'ani shi zai fifici mutane sallah. Malamai suka fassara wannan suka ce wanda ya fi sanin hukuncin, ya fi sanin fassara alqur'ani da fiqhun sallah shi zai wa mutane limanci. Wasu suke ganin cewa a ai manzo Allah ce ai wanda aqra'ahum likitabillahi, manzo Allah ya ce wanda zai fifici mutane, wanda zai kai mutane, zai jagoranci mutane sallah, wanda ya fi su alqur'ani. Wajen malamai suka ce to ai abin da yasa manzo Allah bai yi tsaya yayi ya wato yi bayanin cewar wannan fin alqur'anin shine fiqhu ba, saboda su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani ya zo musu suka cira alqur'ani a bakin manzo Allah, su ne suka fara cira addini. Ba wanda duk wanda kaga ya fika alqur'ani da yawa to ya fika sanin hukuncin ma alqur'ani, domin su ba sa sanin, ba sa haddace alƙur'ani sai sun haddace shi tare da sanin abin da wannan aya ta ƙunsa ko sura ce, tare da sanin abin da aya ta ƙunsa, tare da hukuncin surar nan, tare da abin da sura ta ƙunsa da hukuncinta da komai da komai ɗinta, tare suke haddacewa da shi. Ba sa hadda ba irin kamar mu da mu kuma su abin da ya ƙara taimaka a wannan larabawa ne, su daman larabawa ne, daman ƙur'anin ya sauka da yaran su ne, tare da haka kuma da yaran su ya sauka cincire shi daga wajen shari'i shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuwa sallallahu alaihi wasallam zai ga musu alqur'ani a matsayinsa da Allah ya bashi ma sallallahu alaihi wasallam shine shari'i, shine annabin Allah ne. Akwai wanda haskensa sahabban manzo Allah ya kai manzo Allah da ya karanta mar Allah ya kimsa mar fassara abin. Akwai wanda a shi ya karanta mar Allah ya kimsa masa abin da ya fahimta, amma kuma wani abin sai ya tambayi manzo Allah, shari'i yana nan. To shi yasa su ba sa karanta alqur'ani ya wuce ba san hukuncin wannan ayar ba, ba san hukuncin wannan surar ta sauka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda zai jagoranci mutane sallah wanda ya fi su yawan alqur'ani. A wancan lokacin wanda ya fi ka yawan alqur'ani to kuma ya fi ka ilimin alqur'ani. In ya fi ka yawan, in surorin da ya haddace bakwai ne, kai kuma ka haddace sura biyu, to ya fi ka sanin wannan surorin biyun naka da ka haddace da kuma ƙari akan wannan nasa. To kuma daman shi sa shi ne suka ce abin da ya sa wannan ko da manzo Allah bai fito ya faɗa ba haka yake, saboda me? Saboda wanda zai zo ya in dai da hadda Qur'ani ce tsura kawai ake nufi, mutum haddace yayi kawai ya iya karantawa bai san bayanin wannan ba, ko bai iya Sallah yadda ake yin ta ba, ai ba yadda za ta yi wa wanda bai iya sallah bai jagoranci wanda suka iya sallah. Allahu wanda kuma su sun fi shi iya sallah. Allahumma sai dai akwai wani abu da yake afkuwa, akwai abin da ya afku zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ba za ka ɗauko wannan hukuncin ka yi shi a yanzu ba. Domin za mu ji a gaba yana daga hukuncin liman, yana daga wato sharuɗan da mutum zai zama liman. Kaga akwai suna faɗan cewar wanda za mu ji a karatun mai risala, shi bai tsaya ya ware cewar liman wato sharuɗan da suka cancanta liman ya zama liman guda kaza ne, ɗaya na ɗaya kaza, na biyu kaza, a shi duk a karatun ya zuba su. To in ana ji ne ake wawwarewa. Saɓanin wasu masu fiƙihu za ga sun ware liman yana da sharuɗa guda kaza, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, to duk za mu ji su a cikin karatun. Shi bai tsaya ware ba, duk suna cikin karatu. Suna faɗa yana daga sharuɗan liman ya zama namiji ne, ya zama kuma hurri ne ba bawa ba ne, ya zama kuma baligi ne ba yaro ba. To wayannan hukunce hukuncen akwai abin da a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hukuncin ba zai hau ba, saboda a sannan Qur'ani yake sauka. Ta irin wannan ne in mutum ya fahimci wannan da kyau, to ba zai rikice a addini ba. Domin rashin fahimtar wannan shi ke sa yanzu wasu su rikice, su dinga ɗauko abin da zamanin manzo Allah an yi shi, a yanzu ba za a yi shi ba, amma su ce a lallai za su ɗauko shi sai amfani da shi yanzu su yi, wanda yake wannan gaskiya ba daidai ba ne. Da sun ciri karatun ko sun tsaya sun bi malamai, malamai sun bi abin da malamai suka faɗa, to ba za su samu rikici a wannan ba, ko da sun ga hadisi a wajen. Yanzu misali, gabai da na faɗa, yana daga sharuɗan liman ya zama baligi ne, balagagge ne. Yanzu ba zai yiwu ka zo ka samu mutane baligai wanda yake mutum ne cikakkun mutane ba su ɗauko yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya musu limancin sallar farilla, alhalin ba fin su sanin addini ya ba, su ma duk sun san addinin, wannan bai inganta ba, limancinsa bai inganta ba. Amma zamanin kuma mazala an yi haka. To amma abinda masu yanzu karatun yanzu suke kasa ganewa, akwai zamanin manzala sallallahu alaihi wasallam an samu sahabbai a wani waje, wata unguwa, limamin nasu da yake musalla yaro ne ƙarami ko shekara 10 bai ba. Me ya jawo haka? Saboda su sannan suka shiga musulunci, shi ko ya taso a cikin iyayensa musulmai ne, ya zo da haka ya haddace abubuwa alqur'ani da yawa da su ba su iya ba, wanda kuma sallar nan ba za ta inganta ba sai da fatiha ta kitabu qur'ani ce, sai da sura kuma qur'ani ce. Zo da haka suka gabatar da shi yake musu sallah, domin ya inganta ma ya zo har yana musulmancin nan yana musu sallah. Wata mace ta zo wuciya take cewa ku rufe al'aurar limamin naku, saboda yaro ne ƙarami, shi wannan sama a yage yake, idan ya sujjada duk ana ganin bayansa, mazaunansa duk ana gani sun fito. Tace ku rufe wannan limamin naku. To yanzu ba zai yiwu ka ɗauko wannan ka kawo shi a yanzu ka ce za a yi aiki da shi a kuma an yi aiki da shi a zamanin manzala ba. Shi wancan lokacin wata larura ce ta sa aka yi aiki da shi haka, yanzu wanda wannan larurar babu ita, wanda yake in aka samu wannan larura a yanzu ma sai a yi. Yanzu a ce an samu wani garin maguzawa duk sun musulunta, an shiga kawai garin yau duk suka musulunta, ko waɗanda suke wannan gidan yau suka musulunta, ba su iya komai na alƙur'ani ba, tunda sun riga sun musulunta kuma sallah tana kansu. Suna musulunta magariba ta yi, to kuma sai ga wani yaro bai kai shekara 10 ba, shi kuma aka samu ya haddace wajen izbai da shi kenan sai ya shiga ya musu sallah, ta inganta kuma ta yi. Yawwa, amma ba a ko ina rashin yin bayani irin wannan, ko kuma rashin mutane ba su je makaranta sun sami irin, ko kuma rashin cirar karatu a wurin malamai, shine sai ga ana kawo abubuwa na rikice-rikice da yawa. Duk da wani abun kuma sabanin mujtahidai ne, shi kuma a'a bayani za a kawai wannan mujtahidi ga abin da ya tafi akai, ko kuma wayannan kunzumin malamai sun tafi akan wannan matsalar za a yi ta dalili kaza, wannan kuma malamin guda ɗaya da ya tafi ba za a yi ba dalilin su kaza, a duba a ga wani dalili ne zai rinjaye wani, shikenan kowa da dalilin sa kawai, ba wani rigima a ciki. Amma yanzu ba wani abu ne rigima, amma a tsaya a sakandamta. Yanzu abin da yake damun mu, wani mutum ya ɗauki wata fahimta ta wasu malamai, domin yanzu baka isa maka kawo wata sabuwar fahimta ba, duk abin da za ka kawo daman akwai wanda ya gabace ka, dole ne maka yi takalidi. Bayan rashin alar ma da ba zai yi ka zama mujtahidi ba, to kuma dama duk abin da za ka kawo an kawo. Misali ɗaya akan irin wannan misali, dubu matsayin Imamu Suyuti a ɓangaren hadisi, wanda yake hafizu ne ma, ya wuce hafizu ma, dan suna ce masa shi kansa kamar ya kai matsayin Amirul Mu'minin fil hadisi, ya haddace sama da hadisi 300,000 a kansa, matani da sanadi. Amma da kansa yake cewa duk hadisan da na inganta gaba ɗaya kaf an riga ni inganta su a baya, sai daga baya san haka. An riga an inganta a baya saboda mazajen da aka yi. To bare yanzu wannan zamanin namu wanda yanzu tsakaninmu da Suyuɗi shekaru ɗaruruwa ne. Shi sa rashin sanin wayannan da irin wayannan abubuwan to shi ke jefa mutane. To shi abin da ake nufi da cewa wanda zai jagoranci mutane afdaluhum, ma'ana wanda ya fifice su a sanin addini.
Wa afqahuhum, shi sa faqihai suke yin wato tafsiri dan ka gane abin, shine cewa afqahuhum da kuma mafi fiqihun su addini, wanda yafi su sanin fiqihu, domin fiqihu ma'ana tatacciyar tsananin fahimta mai nutso a cikin Alqur'ani da hadisi, shine kawai fiqihu. Sanin fiqihu, sanin zurfin abu shine fiqihu, a shine fiqihun addini. Game da kuma hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada Allah bihi khairan yufaqihu fi dini, wanda duk Allah yake nufin da alheri sai ya fahimtar da shi a cikin addini. To wannan yufaqihu fa ba zai yi daidai da yufahimuhu ba. Yufahimu wannan fahimta ko ta sama sama ce, amma yufaqihu sai zurfin fahimta, shine kuma ake cewa fiqihu. Wala ta ummul mar'atu fi faridatin. Mun ci gaba da karatun. Malai ya ce to mace fa ba za ta yi wa mutane sallah, ba za ta yi musu limanci ba fi faridatin, a cikin farilla, wala nafilatin, wala nafila, wala rijalan wala nisa'an, ba za ta yi wa mazaje limanci ba, wala nisa'an, ba za ta yi wa mata ma limanci ba. Wannan mu haka yake a mazhabin mu ta Imam Malik. Bari ma ba a mazhabin mu kadai ba, mujtahidai da yawa uku sun tafi akan mace ba za ta yi limanci ba. Daman dukkan su sun yi ijma'i mace ba za ta yi wa maza limanci ba. Wannan ba wanda ya saba akan wannan. Mace ba za ta yi wa mata maza limanci ba. To amma ta yi wa mata ƴan uwanta, da mu mazhabin Imam Malik da biyu daga mashahidai sun tafi ko mata ba za ta yi wa limanci ba. Akwai wanda suka tafi ƴan tsirari na cewar mace za ta iya wa mata limanci, tare da abin da suka kawo na limancin, ba ita ma za ta yi wa matan limanci ba, wuce za ta yi gaba ka bai da namiji ke wuce ba, a za su yi sau ɗaya ne ta yi wa matan limanci. Hujjar wanda suka ce ba za a yi ba, mu Malikawa da wanda suka ce ba za mace ba za ta yi ko mata limanci ba, daman ba a yi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata ba sa yin limanci, ba a yi, ba samu matan manzo Allah suna limanci ba. To hujja kuma wanda suka ce za a yi, an samu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wata wacce take ko Ummu Warqa ce ne, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata izini, mahaddaci Alqur'ani ce, ta zo ta nemi izini a wajen manzo Allah, ita za ta dinga yi wa mutan gidanta limanci, annabi ya mata izini. Wanda suka tafi akan cewar mace za ta yi wa mata limanci suka ce wannan na wannan ƙabiya ta wannan baiwa Allah sahabiya, to su ma ashe mace za ta iya wa mata limanci. Wanda suka ce ba za a yi ba suka ce wannan nemawa fa ta yi izini a wajen shari'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hususiya ce, yanzu waye ya ga annabi bare ya nemi ya mai izinin abin da ba a yi? Wannan sai suka ɗauki wannan hususiya ce ta annabi ya mata izini. Yanzu waye zai maka? Manzo Allah shine shari'i, ya mata izini, kuma ba a samu abin ya ɗaiɗaiku mata suna yi maza limanci ba. Saboda haka kaga hujja wayannan ga kuma hujja wayannan da suka ce wannan ayi, mu a wajen mu dai ba za a yi ba, kamar da malam gashi ya faɗa, ba za ta yi nafila ba, ba za ta yi musu nafila ba, ba za ta yi musu farilla ba. Daman ma kana kenan ba ta yi musu nafila ba, bare ma farilla, duk ba za ta yi musu ba. Ba za ta kuma jagoranci maza ba, ba za ta shiga wurin mata ba, barantana ma maza. Wai qara'u ma al-imami fi ma yusarru fihi, ya ce malam ya ce wato shi mamu yana karatu ma'al Imamu tare da liman fi ma yusirru fihi, a cikin abin da liman yake sirrantawa. Ma'ana sallar azhar da sallar la'asar duk mutum zai yi karatu tare da limamin sa, shi ma zai yi karatun Fatiha, zai yi karatun sura. Wala ya qara'u ma'ahu fi ma yajharu fihi, amma a cikin abin da liman yake karatu a bayyane, to wannan shi wato mamu ba zai yi ba. Sallar asuba mamu ba zai zo liman yana karatu shi ma ya karatu ba, tun daga Fatiha har sura zai shiru kawai saurari liman, ya saurari liman. Wannan ko daman gashi hujja ma akan wannan, mu abin da muka tafi aka duk da dai a cikin mushidi akwai wanda suka tafi cewar a ko Fatiha ce, Fatiha zaka yi ko da liman sallar da yake yi sallah ce wacce ake bayyana karatu, to ko da ba za ka yi sura ba ka yi Fatiha ne. Me yasa? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata illa ma la salata illa bi fatihatil kitab, ba sallar da ba Fatiha a cikin ta, duk sallar da ba a yi Fatiha ba babu wannan sallar. Suka ce to a kaga wannan umuman ne manzo Allah ya faɗa. To amma kuma mu da muka ce a za a iya ka bi liman kai shuru, karatun liman ya zama karatun ka. Akwai wani hadisin da manzo Allah ya ce karatun liman karatun mamunsa. Sannan kuma muka duba wannan ƙariyar ma ta wannan cewar abin da wannan ayar ta sauka a kai, ita ma ta nuna ashe in kana bin liman yana karatu a bayyane ba za ka yi ba. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah yana karatu, sai wani ya dinga bin karatun manzo Allah. Manzo Allah da idan da sallah ya ce wa yake bi na a cikin karatun Alqur'ani? Wani ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce to aya ta sauka. Allah ya ce wannan ayar ya ce fa idza ya lazina amanu, wannan ayar ya habizu yake cewa fasma'u lahu ansitu la'allakum turhamuna, wa idza quri'a alqur'anu fasma'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. In ana karanta alqur'ani ku yi kawai kuma ku saurari qur'anin. To mutum liman yana karatu ka saurari abin da yake karantawa. Allah ya wannan suka ce sababin saukar wannan ayan ma wannan Cewar wannan da yake bin manzo Allah, manzo Allah ya ce a daina bin sa. Wata ruwaya kuma manzo Allah ya ce waye yake bayyana karatu ina bayyanawa, bayyana ta tana fitowa, kar a dinga bayyana karatu tare da ni. Wannan suka ce to ba za a bayyana karatu ba a inda liman ya bayyana. To bari ma mu a mazhabin Imam Malik kamar yadda za mu ji a nan, in ka zo ka kabbara harama ka bi liman kai shuru ba kai wani karatu ba har aka idar da sallah gaba ɗaya, karatun liman karatun ka ne, sallah ka lafiya lau ta yi. Eh, karatun liman karatun ka ne kamar da wancan hadisin ya zo da shi. To gashi nan malai ya faɗa ce wala ya qara'u ma'ahu, ba zai karatu tare da shi ba fi ma yajharu fihi, a cikin abin da liman ya bayyana. Amma wasu malamai suna cewa dai, ko da wasu daga cikin malikawan suna cewa kamar Fatiha, duba da wancan umumin hadisin, ko da ba malikin ne a malikiya sun yadda ma lalle in liman ya zo ya karatun Fatiha kai maka ya karanta Fatiha. Suka ce abin da yasa hujja akan wannan ma shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya karanta Fatiha ya zo garin magdubi alaihim waladdallin aka ce amin, yana yin shiru kaɗan sannan kuma sai ya tada karatun sura. Suka ce shirin nan da yake yi yana ba mamu dama ne su karanta Fatiha. Eh, suna ba mamu dama su karanta Fatiha. Wasu suka ce, malamai suka ce to in ga liman zai ba wannan mamun dama wani ya fara karatun bai gama ba fa, suka ce ko bai gama ba yana fara, liman yana fara sura ya shiru, karatun nasa yayi shiru kawai, saboda karatun liman karatunsa ne. Eh, karatun liman karatunsa ne, ya shiru kawai shikenan ya saurara, saboda shi kuma wancan umarnin nan ana karanta alqur'ani ka saurare shi kai kawai kuma. Wa man adraka raka'atan, mala ya ce wanda ya samu raka'a ɗaya fa aksara, ya samu kuma ko sama da raka'a ɗaya, faqad adrakal jama'ata. Wannan shine wanda za a ce ya samu jama'a, ya samu ladan jam'i sosai, wanda ko hadisi ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallar jama'a ta fifici sallar mutum ɗaya da daraja 27. To wanda ya samu raka'a ɗaya tare da liman ko kuma sama da raka'a ɗaya, to wannan ya samu falalar jama'a. Ba yadda za a yi ko mutum a ce ya samu raka'a ɗaya, mun yi karatun a baya, sai ya samu ruku'un wannan raka'a. Da mutum zai zo ya kabbara harama yayi ruku'u, ya tafi ruku'u kenan, liman ya dago bai samu wannan ruku'u ba, to bai samu wannan sallar ba. Ya zama kuma a ce wannan raka'a ita ce ta ƙarshe ta liman, to bai samu wannan ba, ba zai irga da ita ba, ba zai samu wannan raka'a ba. Za mu ji a nan gaba zai faɗa wannan ne ma aka so in yi ga wata jama'a za ta yi sallah ya katse daga wannan sallar domin bai samu komai a sallar ba, ya je ya bi su dan ya samu falalar jama'a. Duk da ba a ko ina zai katse wannan din bai bi, akwai inda ba zai katse ba, duk za mu ji a gaba. To shi zama ya faɗa cewa wanda ya samu raka'a ko sama da raka'a, to wannan shine ya samu falalar jama'a. Fal yaqbi ba'da salamil imami ma fatahu, to sai ya rama bayan sallamar liman abin da ya tsere masa, ala nawi ma fa'alal Imamu, a bisa yadda liman ya aikata fil qira'ati, a karatu yadda ya tsere masa liman ya karanta haka zai yi. Wa amma fil qiyami wal julusi, amma a wajen tsayawa da wajen zama da ruku da waye, fa fi'luhu, aikin sa ka fi'ilil bani, kaman mai aiki ne, kaman mai gini ne, almusalli wahdahu, wanda yake sallah shi kadai. Anan karatu malam ya kunsa a nan na cewar idan mutum ya zo ya misali mun yi wannan karatun a cikin Bulugul Maram, kamar mutum ne zai samu liman, wanda ya samu liman zo sallar magariba ce, mutum yana zuwa sai ya samu raka'a ɗaya ta ƙarshe ta liman. Yana zuwa an yi ruku da shi raka'a ƙarshe, an ɗago daga ruku aka yi sujada, aka ƙara yin sujada, aka yi zaman tayya, liman ya sallama. Kaga ya samu raka'a ɗaya da liman, ana bin sa raka'a biyu. To kaga a nan ya ce ya rama yadda liman ya rama a karatu, ko ya rama yadda liman ya rama ka. To kaga ashe wannan raka'o'in nasu guda biyu da ake bin sa, kaga zai musu karatun sura, karatun Fatiha a bayyane da sura kowace raka'a, tunda shine ya tsere masa. Amma kuma ya ce fil qiyam wal julusi fa fi'luhu ka fi'lil bani al musalli wahdu, amma kuma wajen yin sujada da tsayawa da waye zai yi sallah ne kamar mai sallah shi kadai. To kaga a nan inda ya samu raka'a ɗaya tare da liman an yi zaman tayya, to ashe da ya tashi zai rama wannan, in ya tashi raka'a da zai fara kawa zai mata karatun Fatiha a bayyane, yayi karatun sura, yayi ruku'u, ya dago daga ruku'u, ya sujada, ya dago ya sujada, yayi zaman tahiyya. Saboda ai aikin sa ka fi'ilil bani, kamar yadda ya faɗa, zai yi kamar mai gini ne, zai gina ne akai, sai ya zaman tahiyya a wannan raka'ar, yayi tahiyya, ya tashi kuma ya tafi raka'a ƙarshe. Ita kuma raka'a ƙarshe ɗin nan da ya tashi zai tafi gare ta, zai mata karatun Fatiha a bayyane, ya mata karatun sura. Saboda me? Saboda zai yi karatun sa ne kamar yadda ta tsere masa liman ya tsere masa. Yawwa, mun gane abin ko? Aiki biyu ne a ciki ɗaya. Wannan kuma abin da ya ja a wajen mu mazhaban Imam Malik ne, amma akwai mazhabobin da suke ganin kawai in ka zo ka samu wannan raka'a ɗaya ta ƙarshe ta liman, ka samu raka'ar magariba da liman, kawai in ka tashi zaka kawo raka'a biyun ka ne a jere guda biyun gaba ɗaya. Amma mu a ga yadda na faɗa yadda haka za a yi, hadisai ne guda biyu suka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo ya samu liman yana sallah ya bi shi, abin da ya samu da liman shikenan, abin da bai samu bai ya biya Abin da bai samu ba. Wata ruwaya ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rama, ba ya biya abin da bai samu ba, yayi gini akan abin da ya samu, ya biya abin da bai samu ba. To wannan ruwayoyin guda biyu da hadisan suka kuma duk ingantattu ne, kowanne ingantacce ne. To wayancan da suka ce za ka yi aikata kamar yadda na faɗa, ka zo ka samu raka'a ɗaya, raka'o'in nan guda biyu na biyun da zaka zo ka rama su, zaka yi su ne a jere gaba ɗaya. Sun yi aiki da wancan ɗaya hadisin da cewa wanda ya zo ya samu liman, to abin da ya tsere masa ya yi gini, gini akan sallarsa ya rama wancan. Wanda kuma ya ɗauki wancan guda ɗayan, shi kuma zai ɗauki wancan ne ya ce, ko wacce ruwa ya ce da ta ce fal ya ƙabi, ya rama abin da ya tsere masa. To amma mu maza bai Imam Malik sai muka aiki da hadisan guda biyu gaba ɗaya, sai muka aiki da hadisan guda biyu gaba ɗaya, wanda kuma malamai suna cewa idan hadisai suka zo guda biyu duk ingantattu kuma zai yiwu a haɗa su, to a haɗa su a yi aiki da su ya fi a ajiye ɗaya a aiki da ɗaya. To kuma ba wanda ya haɗa ya aiki da su sai mu mazhaba Imam Malik da wanda ya biyo mu, saboda shine mun yi aiki da hadisin da ya ce a rama, mun yi aiki da hadisin da ya ce a gini. Me yasa muka yi aiki da hadisi? Ina muka yi aiki da hadisin da ya ce a rama? Shine a wajen karatu. Ina muka yi aiki da hadisin da ya ce a gini? Shine a wajen aiki. Shine mun rama aiki, mun yi gini, kuma mun rama kai kauli, mun yi gini akan aiki. Shine kaga mun ka zo kamar yadda na faɗa, sallar magariba ka samu raka'a ɗaya, to zaka ramo raka'a biyu, raka'a ta uku ta biyun nan da ka tashi zaka fara ramo raka'a biyu, kai raka'a biyu ce a wurinka tunda raka'a ɗaya ka samu, zaka yi mata karatun Fatiha a bayyane da karatun sura. In ka zo kai sujjada ka dago kai zaman tahiyya. Me yasa zaka yi zaman tahiyya? Saboda wannan sallar ka ce kai ta biyu a wajen aiki, ita ce sallar ka ta biyu. Eh, ita ce sallar ka ta biyu, saboda waccan da ka samu da liman ɗaya kenan, wannan ita ce ta biyu. Ita kuma garba ai raka'a biyu ake mata zama, sannan raka'a ƙarshe. To zaka yi mata zaman tahiyya, kaga ka hada da wacce ta zama ta biyu, daga tashi zaka ta ƙarshe kuma ka yi mata karatu a bayyane ne, karatun Fatiha da karatun sura, saboda ka ramo abin da ya tsere maka da liman. To shi zan ka hada guda biyun aka bai da na faɗa, mu maza bai Imam Malik mu ne muka yi aiki da hadisan guda biyu gaba ɗaya. Shine a nan abin da malam ya kunsa wannan karatun kenan, yake cewa fal yaqdi ba'd salam al Imam ma fatahu ala nahwi ma fa'ala al Imam fil qira'ati, wa amma fil qiyami wal julus fa fi'luhu ka fi'l bani am musalli wa da. Amma a wajen wato aikin sa zai yi aiki ne kamar mai sallah shi kadai, wanda yake kamar mai gini ne, gini zai yi akan abin da ya kawai. Wa man salla wahdahu, wanda ya sallah shi kadai, falahu an yu'ida fil jama'ati, to ya samu yayi wannan sallar ya rama ta a cikin jama'a, lil fadli fi zalika, saboda falala wacce na faɗa ɗazu a cikin wannan, wanda hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallar wato jama'a ta fifici sallar mutum mai sallah shi kadai da daraja 27. To wanda ya sallah shi kadai, to kuma sai ga jama'a ta zo za ta yi sallah, to sai ya bi wannan jama'a ya sallah saboda fifikon da yake ciki. Illal magariba wahdaha, banda magariba ita kadai. Ita magariba wanda ya sallace ta ko shi kadai sallace ta a lokacinta, to ba zai zo kuma ya ga jama'a ta zo za ta yi sallah ya zo ya ce zai bi ta ba. Malamai suka ce abin da ya sa a nan, saboda dalili na farko, saboda ita magariba lokacinta mai kunci ne. In dai ka yi ta akan lokaci, rana na faɗuwa ka je kai alola ka zo kai sallah kai kadai, to kai ka yi ta akan lokaci. Wannan da kaga za su zo su yi, to kai fa kai ka fi yin sallah a lokaci akan su. To kaka ce zaka bi su dan falalar jama'a, kar gaje garin neman gira a rasa ido. Saboda kai ka yi sallah ka a cikin lokaci, su kuma sun zo za su yi sallah a wajen lokaci. Ka ce zaka bi su, ka ruguza waccan taka kuma ka zo ka bi su, alhalin taka ce ka yi ta a lokaci. To kuma sallah daman Allah ya ga mana, inna salat kanat alal mu'minina kitaban mawqutan. Kai a lokaci sa ba za ka rama ta ba, ba za ka bar wannan ka rama waccan ba. Wa man adraka raka'atan, wanda ya samu raka'a ɗaya fa aksara ko mafi fifici daga raka'a ɗaya min salatil jama'ati, daga sallar jama'a, fala yu'idu, to wannan ba zai maimaita ta ba fi jama'atin, a cikin kowace jama'a. Mutum yayi sallar sai ya samu raka'a ɗaya, ya samu raka'a ɗaya ya tashi sallar azhar ce ya ramo raka'a uku, su biyu suke sallar. To sun kare su biyun kenan, sai ga wasu mutane kuma su 30 za su yi sallar azhar. To ba zai ce dan yawan wannan mutanen bari ya bar waccan sallar da suke su biyu ba izo a waccan ma jam'i ce. Ai jam'i yana fara ne daga mutum biyu, duk da dai akwai hadisi malamai sun yi masa fassara, suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallar da Allah ya fi so sallar da tafi yawan jama'a. Sai suka ce to wannan fifikon da manzo Allah ya faɗa, sallar da tafi yawa da sallar da Allah ya fi so da tafi yawan jama'a, ba a ce ta tafi lada daga sallar mutum biyu ba, a ta samu wata ƙarin maziya ne saboda mutane sun fi yawa a cikinta akan wacce kuka ko biyu. Amma in falalar jam'i ce yadda za a ba su lada 27 ɗin nan, kuma ku biyu lada 27 za a ba ku.
Shi za mutum ya samu sallah da jama'a, to ba zai maimaita ta a cikin wata jama'ar ba. Wa man lam yudrik illa tashahhuda, wanda bai samu komai ba a cikin sallah sai kawai tahiyya ya samu awul sujuda ko kuma sujada, falahu an yu'ida fi jama'atin, to ya samu ya rama a wata jama'ar, saboda wannan sallah wannan bai samu sallah ba. Kuma dama wanda duk bai samu ruku'u ba bai samu sallah ba, bai samu wannan wato jam'in tare da liman ba. Wanda ya samu tahiyya ko ya samu sujada kawai, to ya samu, sai ga wata jama'a za ta yi sallah, to ya rama wannan sallah. Ita ma dama kuma a baya ya gaya mana banda magariba, banda magariba ba zai rama ba. Kuma banda wanda ya sallah a masallatan nan guda uku, wanda duk ya sallah a masallatan nan guda uku, a masallacin haramin Makka ko na Madina ko na Qudus, to ba zai zo kuma ya fito daga masallaci yayi sallah shi kadai. Misali mutum ne ya je Saudiya, ya je Umra, yayi sallah a masallacin Makka, haramin Makka, ko kuma yayi sallah a masallacin Madina shi kadai ya sallah, ya fito kenan sai ga wasu mutane a wajen masallaci za su yi su da yawa jama'a, to ba zai ce ya bar waccan ya raba wannan, saboda shi yayi a wajen da yafi inda su za su yi. Wallahu ta'ala alam. Za mu tsaya nan, lokaci ya tafi, sai kuma mun zo sai mu insha Allah. Za mu maimaita karatu. Babun fil imamati, mala ya ce babi ne wannan a cikin limanci, wa hukumil imami, da hukuncin liman, wal mamumi, da mamu. Wai ummun nasa afdaluhum, mafificin mutane shi zai jagorance su ya musu limanci, wa afqahuhum, wanda ya fi su sanin fiqh. Wala ta Ummul mar'atu fi faridatin wala nafilatin, mace ba ta yin wato limanci a farilla ne ko a nafila, la rijalan wala nisa, ba za ta yi maza limanci ba wala mata. Wai qara'u ma al imami fi ma yusarrufi, ana karatu, mutum limamu yana karatu tare da liman a cikin abin da liman yake asurtawa. Wala yaqra'u ma'ahu fi ma yajharu fi, amma a cikin abin da liman yake bayyanawa, to wannan ba zai yi karatu tare da shi ba, sai ya saurara ya bi ya ji karatun liman. Wa man adraka raka'atan, wanda ya samu raka'a ɗaya fa aksara, ko mafificin yawa daga raka'a ɗaya ko biyu ko uku ko, to fa qad adrakal jama'ata, to wannan shi ya samu jama'a. Bal yaqbi ba'da salamil imami ma fatahu, ya rama abin da ya tsere masa, wato tare rama abin da ya tsere masa bayan sallamar liman, ala nahwi ma fa'ala al-imamu, a bisa yadda liman ya aikata fil qira'ati, a wajen karatu. Wa amma fil qiyami, amma a wajen tsayawa, wal julusu, da zama, fa fi'luhu, aikin sa ka fi'ilil bani, kaman mai aiki ne, mai gini ne, almusalli wahdahu, mai sallah shi kadai. Wa man salla wahdahu, wanda ya salla shi kadai, falahu an yu'ida fil jama'ati, to ya samu ya maimaita wannan sallar a cikin jama'a, lil fadli fi zalika, saboda falala da take cikin jama'an nan, wanda yake a cikin farillan, a cikin wato fifikon nan na jama'a ɗin nan, wanda yake fifikon na jama'a. Kuma shi kansa wannan din suna cewa malamai, wannan fifiko, wannan mutum da ya sallah shi kadai din, ya zo kuma ya ga jama'a za ta yi limanci, za a yi sallar jam'i, zai rama, suka ce to fa a nan sai dai yi tafwidi. Me ya tafwidi? Ya fi ya wato ya fawwaza Allah cewar Allah ya ɗauki wacce ya ga tafi ya maida ita ita ce farilla ɗaya, ya maimaita ita nafila, domin kai ya zo ya niyyar cewar waccan da iya bata nafila wannan ce farilla, ya zama kuma wannan Allah bai karɓe ta ba, waccan Allah ya karɓa. Eh, shi ma akwai haɗari a nan. To saboda ka yar da wacce Allah ya karɓa, ka bar da ita, kai ka batta a cewar ita ce nafila, kuma gashi ita Allah ya karɓa. Saboda wannan abu ne a gaiba, kai baka sani ba, domin ba wai yawan jama'a ne ko yin jam'i ne karɓa a wajen Allah ba, wannan kuma mashi'ar Allah ce. Wannan igarin daman Allah ne ya karɓa a wajen wanda bai sallah daidai ba, ya ki karɓa a wajen wanda yake daidai. Wala yusalu amma yaf'al, Allah ba a tambayar sa abin da ya aikata. To shi malamai suka ce shi ma tafwidi zai yi, wanda zai zo yayi sallah da jama'a, ya yi sallah shi kadai, ya ga jama'a za ta yi sallah zai bita, bai ce ya maida ba wai kawai zai ya maida waccan nafila ba, a'a, Allah gashi dai wannan saboda fifikon jama'a zan bi su, to wacce kuma na ban maka, wacce kaga ita ce ka karɓa, ita na mai tafarilla ɗaya kuma nafila, sai ba ruwanka. Wa man adraka raka'atan fa aksara min salatil jama'ati fala yu'idaha, wanda duk ya samu raka'a ɗaya ko mafifici daga raka'a ɗaya da jama'a, to ba zai maimaita wannan sallah ba fi jama'atin, a wata jama'a. Wa man la yudrik illa tashahuda, wanda bai samu komai a cikin sallah ba da liman yake yi da mamu, sai tahiyya kawai ya samu, awul sujuda, ko kuma ya samu sujada guda biyu ya samu tahiyya, falahu an yu'ida fi jama'atin, to ya samu ya maimaita wannan sallar a cikin jama'a da ya ga ta zo ta mutum ne ya shigo masallaci, yana shigowa sai ya ga kawai an yi sujada, ana yin sujada shi ma ya bi liman, ya samu sujadu guda biyu, aka yi tahiyya kawai sai aka yi sallama, ashe raka a ƙarshe ce. Ya tashi zai ci ga sallah, sai ga jama'a kawai sun shigo, su kuma ba samu sallah ba, za su yi sallah, to sai ya bar wannan ya je ya bi su wancan sallah. Eh, wannan kuma ba za a ce wai ya bata aikin sa ba, saboda ba za a ɗauko ayar wala tubdilu amalu kuma, saboda daman bata zama ta cika sallah ba, tunda bata zama raka'a ba, tunda bata zama raka'a ba, kawai sai ya batta, sai ya faru wata yin sallar yayi da wannan jama'ar. Wallahu ta'ala alam.